إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 7 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 9 ga watan 7 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 469 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafi Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah aka zarta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne da ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Muna babu sibabil qunuti fi jami'is salawat, a inda makon da ya gabata muka tattauna hadisin Abu Huraira da hadisin Anas dan Malik, wanda suka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qunuti, kuma yayi qunutin nan ne bayan sallah, amma a ƙarshen raka'a ta ƙarshe bayan an gama ruku'u kenan. Wanda wannan irin sallah ko wannan qunuti shi ake cewa qunuti lin nazila. Mun cewa babu shakka hakan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sauran sahabbai sun ci gaba da yin haka din. To za mu tashi hadisi na gaba daga inda muka kwana, inda malaci haddasana Muhammad ibn Musanna. An ga wajen ko? Malaci qala haddathana Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Amr bin Murra qala سمعت ابن أبي ليلى قال حدثنا البراء بن عازب أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان يقنط في الصبح والمغرب. إمام بخاري، إمام مسلم حدثنا محمد بن المثنى، محمد ابن المثنى بام حديثي، وابن بشار ده محمد بن بشار، su biyun ƙala suka ce haddasana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ibn Ja'far ya ba mu hadisi, qala haddathana Shu'ba, shi kuma Shu'ba Allah rahimahullah yake cewa an Amr bin Murra, daga Amr dan Murra, qala ya ce sami'ta ibn Abi Layla, na ji ibn Abi Layla qala ya ce haddathana al-Bara ibn Azib, Bara'u dan Azib Allah ƙara masa yadda ya ba mu hadisi cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a kana yaqnutu fi subhi wal maghribi, ya kasance na yin qunuti a sallar asuba da kuma a cikin sallar magariba. Ina fatan fahimta. To wannan hadisi tun kwanaki mun ta ishara zuwa gare shi cewa shi wannan hadisi kamar da aka ji shi ɗin nan amsa ne ga ma cewa saboda hadisin aza cewa manzon Allah ya sa kunuti a sallar asuba, cewa wai za su ci gaba da yin alƙunuti a cikin sallar asuba din. Ina fatan fahimta. To kamar da aka ji yanzu kaga an ce an yi aina asuba da magariba. To me yasa yanzu ba sa yi bayan magariba sai bayan sallar asuba? Kun fahimta? To a nan a sharhi Malam Muhammad al dan Arabi ke cewa hadal qunut huwa alladhi taqaddama fi hadisi Abi Hurairah wa Anas.
Shi dai wannan kunutin da Barra'u ya ce mene? Magariba da asuba. Shine dai kunutin da wane faɗa? Abu Huraira. In za ku tuna, Abu Huraira ce yaushe ake kunutin? Bayan an yi ruku'u, akwai mene? Duka salloli biyar. Anas ya ce an yi ruku'u, annabi ya yanka kunuti bayan sallah asuba, yana tsine wasu wa Ri'il wa Zakwan wa Usayya. Yace bayan asuba, kaga kira asuba. Abu Huraira kuma kira yaushe? Duka salloli. Yanzu Bara'u ya kira mene? Magariba da asuba. To shine malam yake so ya hada maka yadda magana take, babu rudani, tunda matsala ɗaya ne. Dukkan su dai ana kunuti kan kabilar Bani Sulaim ce. Ina fatan fahimta. Sai malam ce hadal qunut huwa alladhi taqaddama fi hadisi Abi Huraira. Wannan qunutin shine wanda ya gabata hadisin Abi Huraira wa Anas da Anas, annahu qanatahu hina da'a ala qaumin wa liqaumin, cewa manzon Allah ya wannan qunutin lokacin da ya addu'a mummuna akan wasu mutane ko mai addu'a kyakkyawa ga wasu mutane. An fahimta. Sai ce wa akhraj al-imam Ahmad wa Abu Dawud bi isnadin sahihin an Ibn Abbas. Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da Sijistani da sun fitar da hadisi da isnadi ingantacce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga sabi Abdullah dan Abbas, Allah kara masa da kala ya ce qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shaharan, annabi yayi kunuti tsawon wata ɗaya, mutatabi'an ajere, fi dhuhri wal asri wal maghribi wal isha'i wa salati subh. Yayi azhar da la'asar da magriba da isha, haka nan sallar asuba, fi dibri kulli salatin, a bayan ya gama karatun kowace sallah, mana bayan raka ta ƙarshe kenan. Idza qala sami Allahu liman hamida min rak'atil akhira, idan ya ce sami Allahu liman hamida a raka ƙarshe, yad'u ala ahya'i min Bani Sulaimi, yana mummuna addu'a ga wasu ƙabilu cikin Banu Sulaim, ala Ra'ilin wa Zakwan wa Usayya, su ne ƙabilar Ra'il da Zakwan da Usayya. Yu'minu man khalfahu, waɗanda ke bayan manzon Allah su kuma suna cewa amin amin. Annabi na cewa Allahumma al'anu, su kuma suna ce mene? Amin. Ina fatan fahimta. So yanzu wannan hadisi dai kaga yana ƙara tabbatar mana mas'alar dai guda ɗaya ta faru, shi wannan ƙunutun guda ɗaya faru, amma wajen ba da labarin sai sabon suka ba da labari, kowa ya faɗi wasu ɓangarori a ciki. Sai malai ce za da fi riwayati Ahmad, a cikin Imam Ahmad ya ƙara cewa arsala ilaihim yad'uhum ila islam, ya aika masu ne yana kiransu zuwa ga addinin musulunci, wa qataluhum, sai suka kashe wanda aka aika su kira zuwa ga addinin musulunci. Shine a riwaya da ta gabata ta Ibn Abbas ke cewa yuqalu lahum qurra, sune mahaddatan hadis Qur'ani. Intaha, wannan shine ƙarshen maganar Imam Ahmad. Qala al-allamatu Shawkani, babban malami Ali ibn Muhammad Shawkani ke cewa fi Nailul Awtar, a cikin littafin Nailul Awtar, ya ce wa tajja bi hadha al-hadith man athbata al-qunut fi subhi. Wannan hadisi wanne kenan? Nawa sahabi? Na Ibn Abbas din shi ake magana akai ai, na Bara'u dan Azib kai. Kun gane? Ba ya ce an yi magariba da isha ba, da magariba da asuba? Yawwa, a yanzu magana Abu Huraira da Ibn Abbas ai sun shigo ne a wajen bayanin cewa duk dai kunutu suka kawo labari guda ɗaya ne, sai dai wannan ya faɗi sallah biyar, wannan ya faɗi biyu, wannan ya faɗi kaza. Ina fatan fahimci wannan abu. To shine sai ya ce ihtajja bi hadha alhadith, ihtajja bi hadha alhadith man athbata alqunut fi subhi. Waɗanda suka tabbatar da za a ci gaba da qunuti titir a sallar asuba sun kafa hujja da wannan hadisi din. Suka ce to ai gashi an ce ana yi asuba da magariba. To sai malai ce wa yujabu bi annahu la niza'a fi qun fil qunu fi wuqu'il qunu fi waqa'il qunuti min sallallahu alaihi fi subhi. Za a ba su amsa cewa babu saɓani wannan daga aka kashe wannan fankokin a kashe su, tunda ba kowa a wajen suna damu da ƙara ne wallahi. Duk wanda ba aikin shi ba ne kunna fanka ko kashewa wajen nan ko taɓa wani abin, a ƙa'idar makarantar ba wanda ke taɓa wani abu sai wanda aka sa shi. Kashewa aka ce ayi, kashewa aka ce ayi.
Yawwa, wanda ba shi aka sa ba to shi kenan ya zira ido. Ina fatan fahimta, duk da kake so ka kunna fanka an ka zo ka dabba a kunna ba ruwanka. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. To shine kun ga sai yake cewa, to kaga sai suka ce, sai malai yake cewa wai jabi annahu la niza'a fi waqil qunuti min sallallahu fi subhi. Babu saɓani wajen malaman cewa an yi qunuti a zamanin manzon Allah asuba. Kan zuba abin da nace ba kenan ko? Kashewa fa nace ai nan ne kawai ake dannawa fa kawai. Kun ta son kashe da kaina ne. Wato ku ba kwa fahimta abin da ke faruwa ne. Mu da muke karatun ƙarar tana affecting ɗinmu ne, ku ba kwa fahimta. Tana damu mu amma ku ba ku gane, ku kuna buƙatar iska ne kawai. Mu kuma muna karatun yana damu mu ƙaras. Wannan ihun da ake a mashin yana damu mu. Sautukansa yana dama in ba abin zama dole ba masu abin nan. Sannan kuma yana affect ɗin karatun shi ƙarar tana shiga cikin karatun. Wanda ajiyewa ake ba san iyakar shekarun da su na gaba ba. Allah sa dai a samu kuɗi ne, ku sa mana AC kawai shikenan sai a huta. Alhazan yi mana arzan kuɗi kawai su kawo kuɗi malam. Eh? Yawwa. Kawai wani ya ce ya ba da guda 10 shikenan, wani ya ce ya ba da guda kaza. Allah sa mu dace. To kuna ji ko? Shine suke cewa inna man niza'a fi istimrari mashru'iyyati, abin da ake da saɓani shine shin manzon Allah ya ci gaba din kunuti ba asuba din? Ina fatan fahimta. Sai mala ce fa in qalu, idan wa'ancan suka ce eh ya ci gaba da yi bayan sallar asuba saboda wannan hadisin. Lafza fa in qalu lafza kana yaf'alu, dan suka ce lafazin cewa kana yaf'alu yadul ala istimraril mashru'iyya, yana nuna akan cewa ya ci gaba, an ci gaba da shar'anta wannan abun. Ina fatan fahimta. Qulna, Shaukani ce mu sai mu ce musu kuma innan nawawiyya, imamun Nawawi qad haka an jumhuril muhaqqiqina, ya hikaito daga mafi yawan malamai masu bambance tsakanin tsakuwa da tsaba, annaha la tadullu ala zalika, cewa kana yaf'alu ba ta nuni akan cewa manzon Allah ya dawwama. Ina fata an fahimci wannan abun. Yace yake cewa la yadullu ala zalika, ya ce sallamna, idan ma mun mika kai mun ce kana yaf'alu tana nuni akan titir an ci gaba da yi, fa gayatuhu mujarradul istimrar, gayar abin shine cewa an samu ci gaba, manzon Allah ya ci gaba da yana ta yana ta yi. Wa huwa la yunafi tarka akhiran, hakan kuma baya kore cewa a ƙarshe an daina. In aka ce wa kana fulanun yattajiru qumash, wani ya kasance yana kasuwancin yadiddika, eh sai a ce kuma har ya mutu haka yake yi. Ta yi wataran kuma ya bar kasuwancin kumash ya kuma mene, ya koma petrol ko gold ko wani abu haka. Ina fatan fahimci wani abu. Ko ma ya ritaya daga kasuwancin saboda ya tara kawai zai ci abin shi ne, ko ba haka ba? So kuna fahimta abin da Nawawi yake faɗa? Shine ko da ka ne fa'alu tana fa'idar istimrar, amma ba ta hukuntar da a ce ya daina, sai in akwai ƙarina ta cewa har bayan manzon Allah ya rasu yana yi din tukuna. Sai malam ya ce kama sarhat bihil adillatul ukhra, kamar yanda dalilai waɗanda ba ni suka sarraha cewa manzon Allah ya daina wata ɗaya ɗauka yana wannan addu'a ɗin. Allah sa kun fahimta. Ala anna hadha alhadith, tare cewa shi wannan hadisi fi annahu kana yaf'alu dhalika fil fajr wal maghribi. A cikin hadisin ya zo cewa annabi yana qunuti ne a cikin asuba da kuma magariba. Fama huwa jawabukum al maghribi? Malam Shaukani kin ce to me jawabin kuma da ba kwa yi a sallar magariba? Me yasa ba kwa yi? Fa huwa jawabuna an fajr. To duk amsar da kuka bayar to ita ce ansar mu kuma akan sallar asuba ita ma. In ka ce eh abin da yasa ba mai a magariba saboda an share ne, sai mu ce to dalilin da ya zo da wancan shine a can, shi ma can an share na asuba din. Ina fatan fahimta. Ko kuma ka ce dalili shine cewa to annabi ya daina bayan magariba din, a magariba din ne, sai mu ce to shi ma shine dai dalilin a wancan cewa ya daina bayan sallar asuba din. Allah sa kun gane magana. Sai malai ce wa aidan fi hadisi Abi Huraira al-muttafaq alai, Haka kuma hadisin Abu Hurairah da Bukhari Muslim fitar da shi, annahu kana yaqnutu fi rak'atil akhira, annabi ya kasance na kunuti a sallar raka ƙarshe min salati zuhri wal isha al akhira na sallar azhar da isha ta ƙarshe, wa salati subhi da sallar asuba. Fama jawabukum an madalul lafzi kana? To me amsa ku kuma game da lafazin kana yaf'alu a cikin shi ma da ya zo kana yaqnutu? Kun fahimta? To dai kana yaf'alu yana hukunta da istimrar. Ga hadisin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim sun rawaito, su ma yana nuna istimrari. Me yasa ba ku a cikin sallon sarolin su ma? In kun ce a an daina ƙarshe, to ita ma Asabar an daina. Ina fatan fahimta. Dan wajibi kuma sai ku daina. Wa ma jawabukum kana fa huwa jawabuna, duk amsar ku ba shine amsar mu. Qala al-jami' afallahu anhu, malam Allah cikin drama shi Muhammad dan Al-Adab Ethiopiya ke cewa qad taqaddama, ya gabata, annal haqqa ma dhaba ilay man qala innal qunuta muqtassun bin nawazil. Dalilan waɗanda suka gabata cewa qunuti ya keɓanci da nawazil ne, idan wata masifa ko wani bala'i faɗo musulmi, to har yanzu kunuti na nan za a iya yi, duk da manzon Allah ya daina a wancan lokaci din, amma har yanzu da za a samu wata nazila ta zo, musulmi ya halasta su kunuti. Wa annahu yanbaghi inda nuzulin nazila alla tuqtasa bihi salatun duna salatin, cewa kuma idan nazila ta zo, to kar a ware wata sallah banda wata sallah, duka salloli za a ringa yi. Malaki wa akhraj Ibn Khuzaima min hadisi Anas, Ibn Khuzaima ya fartar da hadisi daga Anas, wa Ibn Hibbana, Ibn Hibbana, min hadisi Abi Huraira, arwar hadisin Abu Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana la yaqnutu, annabi ya kasance baya kunuti, illa an yad'u li ahadin, sai in zai addu'a ga wani, aw yad'u ala ahadin, ko zai mummuna addu'a kan wani. Kaga wani ne cewa hadisi kunutin na nazila ne kenan, hadisin sahihun. Wa amma hadith Anas, amma hadisin Anas cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam karanta shaharar, cewa annabi yayi kunuti tsawon wata ɗaya, yad'u ala qatil ashabihi bi bi'r mauna, yana mummuna addu'a ga wanda suka kashe mai sabai a bi'r mauna, summa tarakahu, sannan ya bar shi. Fa amma subha, amma ita ko asuba, falam yazal yaqnutu, bai gushe ba yana yin kunutin ta, hatta farqa duniya, har sai da ya bar duniya. Faqad taqaddama annahu hadithun da'ifun, ya gabata shi wannan hadisi da'ifi ne, matruki ne, munkarin hadisi ne, da haka ba za a kafa hujja da wannan hadisin ba. Kun gane? Kaga wannan mace kenan keke da keke ba wannan hadisi da ya nuna cewa annabi ya shiga wannan kunuti bayan sallar asuba kawai. Ina fatan fahimta. Don haka ko da yake an samu wasu gabata sun tabbata fatau za a yi, to magana gaskiya, kullu khairin fi ittiba'i man salaf, ra'isu salaf shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A takaita akan wannan nawazila din shine yafi daidai. Ina fata mun fahimci wannan abun, Allah sa mu dace. To wannan shine ƙarshen bahasin da malai kawo akan wannan babi, sai mu koma kan matani insha Allah ta'ala, inda ma Muslim ya ce qala haddathana Ibn Numair qala haddathana abi. Ina fata kun fahimci matsalar ko? Yanzu na gani a dogan bayan da aka ai kowa ma zai iya bambance matsalar nan koko? Allah sa mu dace. Qala haddathana Ibn Numair qala haddathana abi qala haddathana Sufyan an Amr bin Murra an Abdurrahman ibn Abi Layla an al-Bara'i qala qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil fajr wal maghribi. Malaci haddathana Ibn Numair, Ibn Numair ya ba mu hadisi, qala haddathana abi, ya ce babana ya bani hadisi, qala haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba mu hadisi, an Amr bin Murra, daga Amr dan Murra, an Abdurrahman ibn Abi Layla, ga Abraham dan Abi Layla, an al-Bara, daga Bara dan Azib, qala ya ce qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah yayi kunuti fil fajr wal maghribi, a sallar asuba da sallar magariba. Qala haddathani Abu Tahir qala haddathana Ahmad bin Amr bin Sharh al-Misri qala haddathani bin Wahab an al-Laythi an Imran bin Abi Anas an Hanzala ibn Ali an Khufaf bin Ima'in al-Ghifari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi salatin اللهم لعن بني لحيانا ورعلا وذكوانا وعصية أسوا الله ورسوله Gifarun gafarallahu laha wa Aslam salamaha Allah. Malaci wa haddathani Abu Tahir, Malam Abu Tahir ya bani hadisi, Ahmad ibn Amr ibn Sarh, wato sunan shi Ahmad ibn Amr dan Sarh al-Misri. Qala ce haddathana ibn Wahab, ibn Wahab ya ba mu hadisi, an al-Layth, daga Layth, an Imran bin Abi Anas, daga Imran dan Abi Anas, an Hanzala ibn Ali, daga Hanzala dan Ali, an Khufaf bin Ima'in al-Ghifari, daga wani sahabi suna Khufaf ibn Ima al-Ghifari. Qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi salatin, a cikin wata sallah da yi, Allahumma al'an bani Lihiyana, Allah ka tsire wa kabilar Banu Lihiyana, wa Ra'ila, da kabilar Ra'ila, wa Zakwan, da Zakwan, wa Usayya, da Usayya, asawullah wa rasuluhu, suka saba Allah da manzansa. Wannan duk suna cikin kabilar Bani Sulaim. An fahimta ko? Sai annabi ya ce Gifarun, amma kabilar Gifar wanda ake danganta Abu Zar gare su, gafarallahu laha, Allah gafarta masu. Wa Aslam, kabila Aslam kuma, salama Allah, Allah ba ta kwanciya hankali, zaman lafiya. Ina fata kun fahimta. Yanzu kaga an samu ƙarin shigo waɗannan ƙabilu, su manzon Allah ya yi masa addu'a. To amma ku tantance mana cewa ƙabilar Banu Sulaim da Aslam ba ƙabila ɗaya bace. Ina fatan fahimta. Aslam da Sulaim ƙabilu ne guda biyu. Waɗanda suka yi ta'addanci su ne wanne kenan? Eh, su ne ƙabilar Sulaim, Banu Sulaim, su ne suka mene? Suka yi wannan ta'addanci ɗin. Allah samu dace. Su asalan Aslam ƙabila ce daga cikin Khuza'a. Ina fatan fahimta. Wancan kuma daga cikin ɓangaren Ansarawa ne suke, amma suka yi wannan ta'addanci ɗin. To wannan hadisi kamar da kuka ji shi dai, hadisi ne tabbatacce da ƙara mana cewa manzon Allah ya yi wannan kunuti ɗin, kuma ga kuma wani sahabi shi ma Khufaf ya rawaito wannan hadisi ɗin. Malam cewa haddathana Habib Ayyuba wa Qutaybatu wa ibn Hujr, qala ibn Ayyuba haddathana Isma'il qala akhbarani Muhammad wa huwa ibn Amr an Khalid bin Abdullah bin Harmala an al-Harith ibn Khufaf annahu qala qala Khufaf bin Ima ركع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثم رفع رأسه فقال غفار غفر الله لها وأسلم سالمها الله ووصية عصت الله ورسوله اللهم العن بني لحيانا والعن رعلا وذكوانا ثم وقع ساجدا. قال خفاف فجعلت لعنة الكفر من أجل ذلك. إمام سيتي حدثنا يحيى بن أيوب، مالن يحيى بن أيوب يا بام حديثي، wa Qutayba da Qutayba, wa ibn Hujr da Ibn Hujr, dukkan su. Qala ibn Ayyuba, Ibn Ayyuba malamin farko sai ya ce haddathana Isma'ilu, Isma'ilu ya ba mu hadisi, Ibn Ja'far kenan. Qala akhbari Muhammad, ya ce Malam Muhammad ya ba mu hadisi, wa huwa ibn Amr, an Khalid ibn Abdullah ibn Harmala, da Khalid dan Abdullah dan Harmala, an Harith ibn Khufa, daga Harith dan Khufafin, annahu qala, ya ce qala Khufaf ibn Ima, Khufaf ibn Ima wanda shi sahabi ne, ya ce raka'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da minci Allah su tabbata a gare shi ya ruku, summa rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kansa, fa qala, sai ya ce gifarun gafarallahu laha, kabilar Gifar Allah ka gafarta masu, wa Aslam, kabilar Aslam, salama Allah, Allah ba ta kwanciya ka zama lafiya. An samu ishtiqaqi da jinas kenan ko. Sai ce wa Usayya, kabila Usayya kuma, asatillah, wadan ta kangare wa Allah madaukakin sarki, ta saba masa, wa rasulahu, kuma ta saba manzon Allah, sun ci amana, Allahumma al'an bani Lihyana. To a cikin su kabilar Banu Sulaim din kenan, sai Allah ya ce su waɗanda suka yi ha'incin su ne wannan, Allah ka tsine masu, Banu Lihyana, wal an ri'lan, ka tsine ri'ilawa, wa Zakawana, ka tsine wa Zakawanawa. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan tsino fa da zaka wani sai a ce maka fa ta saba malam, kaga wannan wa'azi very harsh. Ina fatan fahimta. Wani ya same ni kwanaki, wai Imamu da'awa huɗu ba ya ce arna, wayannan arna da kaza da kaza kaza, ya ce wai to yanzu malam kaga irin wannan ai zai sa ba za su saurari musulman ba ma, ballantana su fahimce su. Ina fatan fahimta. Ya kamata a samu wasu words ne haka, kalmomi ne waɗanda ka gane malam za su ɗan jawo mutum haka a jika.
Ni kuma na iyaye na ce sai a ce kamar a ce kafirai ko? Ina fatan fahimta. To da yake ya ɗan yi karatu sai gane ramin da na tura shi. Ko ba haka ba? Sai ce eh to haka kamar haka ɗin dai. To da a ce kafirai da arna me bambancin shi? Eh? Larabci ne kawai, duka kan larabci, ina ba larabci ne da Hausa da abin nan, ko ba haka ba? Ya san ya ce ka a ce kafirai, zan ce to ya zai da ayoyin Qur'ani? Qul ya ayyuhal kafiruna, shi ma Allah ya kuskure da ce ayyuhal kafiruna. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasan. Wani ka ce Allah uku ne, Allah ya ce sun zama kafirai, ya za a yi da su kenan? Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, kafirai cikin kiristoci da Yahudawa da mushrikai, duk ya zai da wannan ayoyin kenan? To sai ya gane ramu, sai ya janye jiki tukuna, dan ja gefe saboda abin nan. Ina fata mun fahimci wannan abu. Wa'annan asali wa'annan kalmomi ba su ne, sai dai in yanda kai present ɗin samu wani abu daban. Ina fata mun fahimta, amma a yare na shari'a musulunci wanda bai musulunta sunan shi kafiri. Ina fata mun fahimta. Bai da wani suna da ya wuce haka. Wanda ƙibin annabi Muhammad ya sunan shi? Ku ga mun akwai wani suna da yake da shi? Eh? Kahiri yake ko? Yawwa to, eh? Ina fatan fahimta. A to wai abin da ake so in? To da Hausa kuma arne kenan. Ina fatan fahimta. Da Hausa shine arne, da Larabci kafiri. Ina fatan fahimta. So, amma abin da ake so shine wai mu je mu finding words wanda zai zama very suitable. Haka, kamar yadda Kiristoci suka yi a zanga-zanga America, cewa wai ya za a ga cewa kullum son of God, son of God a cikin Bible, babu gender equality a cikin Bible. Da haka mata suka yi zanga-zanga, su an nuna masu mene? An nuna masu bambanci a cikin Bible. Da haka fastoci aka haɗu da bisha-bisha aka yi taro, to ya kamata fa a ba su ‘yanci a Bible. To magana Allah kuma wani zai zauna zai mata editing. Aka zauna aka editing, eh to gaskiya a cire kalmar son ɗin nan a sa child, domin child is common now, ya haɗa wane gender ɗin namiji da mace, shikenan sai a sa child of God. Da aka akwai Bible da aka buga sai a ce madadin son of God sai a ce child. Duk da son of God a cikin Bible baya nufin ɗa fa. Kun gane? Akwai su kalmomi son of God, son of God a cikin Bible da yawa, amma fa ba nufin su ɗa ba. Kamar da father a cikin Bible ba ta nufin uba wanda ya haife ka, biological father. Ina fata an fahimci wannan abun. Su ma ƙarya ne, sun san wannan turancin, amma san rai kawai. Father a Bible da yawa yana ishara ga mene? Musamman aka ga wajen babban uluhiyya yana nufin Allah maɗaukakin sarki. Ina fata an fahimta. Da kowane yare ka iya kan fahimtar shi, masu yaren kuma ya suke amfani da shi, su sun san abin haka ne. Haka son shi ma bai nufin mene? Biological son haka. Kun fahimci abu? Don haka su sun ƙoƙari sun samo kalmar da ta daidaita zaman lafiya a can ɗin. Kaga gobe ma mata suka ga wani abu da ya dace ba kuma sai su ƙara tawaye a can ma sai ba sai da ba. Amma Qur'ani, addinin musulunci, kalmomin islahat bayan da aka ka canza su ya dan uwa. Kamar da muka samu wasu gwamnoni, gwamna Shehu Shema yana nan Allah mantar da shi, ya ɗauko wannan magana cewa dole a zo kalmomin nan da ake amfani da su a gyara su. Za a cire kalmar zindiki a daina amfani da ita, kalmar kafiri, kalmar fasiki, kalmar kafiri, wayannan abubuwa sai dai a gyara su. Hakan nan Nasiru El-Rufai shi ma ya ɗauko wannan magana ɗin shi ma, kamar a waccan tenuwa ce ko? I think a waccan tenuwa ne ko ya ɗauko wannan magana, wai za a wani religious regulatory wane ne wane ne, wai za a canza saboda wai wa'azi ma za ka sai ka je an maka interview, sai an maka rijista, an baka certificate kuma na shekara 2. Duk shekara za ka je ka ce da Allah a sa cikin masu wa'azi, a ce to bari a gani wa'azinka ka faɗi kalma mai zafi ko masu sanyi ka faɗa, eh to a sa shi ko ka a sa shi, sai a ce an ƙwace certificate ɗin wani saboda ya yi wa'azi a waje kaza ba a sa shi ba. Wannan asalin kashe addinin musulunci ne malam, amma Allah bai ba su nasara akai ba. Ya Allah kakka ba, domin matsalar tun wani tsokacin wani soja aka fara magana, shi bil ɗin an shi da daɗewa, shi ma ya rufa ko shi kakkaɓe, shi ma shi maka wato kun ga wannan magana bata mutu ba har yanzu kenan, ta suma ne. Da a ce muna da masu kishin addini shugabanni sai soke wannan magana.
Da lauyoyin bayan Allah san san da muke su da wanda 'yan majalisu ya kamata su soke wannan magana. A musulunci certificate ɗinka na kai wa'azi shine iyawa kawai. Ina fatan ka fahimci ayar. In aya ɗaya ka fahimta ka iya kaga an kuskure amfani da ita, to Allah ya baka certificate da tashi ka ga musulmi cewa kaza daidai ko ba daidai ba ne. Wai cewa shi ke kawo ta'addanci ƙarya ne, shi ya kawo Maitatsine ƙarya ne. Ku kun san da aka samu Maitatsine, su sun san da aka samu Maitatsine. Wallahi ba sakamakon mene ba ne, ba sakamakon registration ko menene ba ne. Ai sarki Sunusi tun a lokacin ya dakatar da shi. Me yasa wancan gwamna ya dawo da shi? Wani dogon tarihi ne shi ma. Ina fatan fahimta. Zakzaky rashin to ku same bari ku same doka ku same zai zo wajen ku nema ne wani certificate. Ina fatan fahimta. Amma abin da ake so shine ku ɗaure gaskiya gindi, ko gwamnoni ku ƙarfafa masu wa'azin gaskiya, sa masu dama a gidajen talabijin da rediyo, ku da'a masu da kuɗi da motocin da su da awa su je su yi wannan abin. Wanda ya ɗauko abin da yake zai haifar da matsala zai ji to a dakatar da shi, shi ma a zo a gurfanar da shi kamar da aka Abu Jabbar bai dalili ya shiru. Ina fatan fahimta. Da haka ba magana cewa wai wasu kalmomi a janye su abin, sai dai kalmar zindiki larabci ce kuma kalma ce ta malamai. Kalmar kafiri, kalmar wanda ya rida, duk kalmatin aqdiyya fiqhiyya ce. Wani bai iya canza ba saboda yayi boko, saboda wai yana so aka faɗi kalmar da wai kowa zai ji daɗi. Tun da aka yi duniya ba a taɓa kalmar da kowa ke jin daɗinta ba, kuma ba za a yi ba. Su masu maganar jin daɗin kalmomi ɗin su ne turawa ko cewa kowa yana da right, wane ne wane ne kaza da kaza. Su me za ga can suna ta yaƙi su ma ba su da kalmomin ne, su ma ba su da abin nan ganin suna ta buga yaƙi su isu, ko ba shi ba ne ba? Zai yaudara kai ce kawai wani abin. So kalmomin abin a ba su su yi wannan abin, abin mutane su faɗi wa'azi, su faɗa wanda Allah ya umarce su su faɗa, amma kowa ya ji tsoron Allah ya san abin zai faɗa, cewa kar ka faɗi kalma saboda ka ci mutuncin wani, ko don ka tozarta shi, ko don kun yi faɗa, ko don wani abu. Sai don haka Allah Maɗaukakin sarki jin haka manzon Allah ya faɗa. Abin da ke kan dumi wa'azi ko abin da ya kamata a ga masu wa'azi kenan. Ina fata mun fahimci wannan abin. Da haka ya halasta a tsino kafirai. Ina fatan fahimta, in ba ku manta mun yi wannan karatun. Idan aka samu wata ƙasa tana cutar da musulmi, halasta a mene? A mata Allah tsitsitsi, Allah tsini. Kamar lokacin da musulmi suka yi ta America, Allah tsino America, Allahumma an America wa dammirhum. Ina fatan fahimci wannan abun. Suka ce mana wato ai malam akwai musulmi a America, ai Allah ba zai tozarta musuluncinsu ba. Ko da Allah ya rugurgura America, wanda suka mutu suna cikin musulmi za su tashi a musulmansu ne, ba a kafirai za su tashi ba. Aljanna za su tafi da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Ba sai da kai America ta ce wai mai ta 'yan Najeriya ba? Na san duk kuna da mantuwa malam. An kawo rahoton a BBC tana kuka cewa wai me ita America ta 'yan Najeriya suka ƙi jininta haka. A lokacin ta sha lugudan alƙunuti malam. Da alƙunutin wanda suka iya da nuna ba su iya ba dai, in dai sunanta ya fito kawai suka ji da kansu ake wannan abun. Allah dai samu dace. Da haka sai wannan sahabi ya ce min ajil zalika ju'ila, a daga nan fa ju'ila la'anatul kafara min ajil zalika. Saboda haka dai ba aka sanya tsinewa kafarai sakamakon wannan tsinuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma in ka ce wannan fa kuskure ne fa, to babu shakka manzon Allah shine wanda zaka fara kuskurantarwa kenan. An kai lokacin da aharami Huzaifi yana addu'a Allah ka tsino Yahudawa, aka dakatar da shi. An yi lokacin da a Saudiya baka isa ka tsino Yahudawa ba. Ga sun hana duniya zama lafiya, sun kuntata wa duniya, amma baka isa ka ce haka ba. Sai dai a baka wata kalma, ita kuma kalmar ta ridda ce in baka sani ba, shi ne wa ƴan uwanmu. Ta ina kafiri zama ɗan uwanka musulmi? In ɗan uwanka ne na jini wannan daban, wane eh John ɗan uwana ne, ubanmu ɗaya ko da baban shi da babanmu kaza kaza kaza, wani abin an faɗi biology, amma ba dan yanzu kan dukan ku zai ce ko ƴan uwana ne. A mene? A musulunci. Sai kuma kafar da ban sani zan ce su ma ƴan uwana ne. A ina to? Ina fatan fahimta. A ina suka zama ƴan uwana? Eh? Zaman ƙasa yana mai da mutane ƴan uwa don su zauna a ƙasa? Ina fatan fahimta. Ƴan uwantaka ko dai ta addini ne ko ta wani ra'ayi.
Dan PDP ga dan PDP, eh to ƴan uwan juna ne saboda sun haɗa kan wata idea. To ni ina muka haɗa wata idea da kafiri? Shi yasa Malam Uthaymeen ya faɗa cewa baya halasta ka ce da kafiri ɗan uwanka. Irin wannan ƴan uwantaka in ba ɗan uwanka ne na jini ba. Ikwanuna masihiyin, a wannan ƴan almaniya ne, ƴan interfaith da zaka ji ikhwanul masihiyin, ƴan uwanmu masihiyai. A'a, masihi ba ɗan uwanka ba ne. Allah ya gaya maka ƴan uwanka da nassin Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Allah ce mu'mina ƴan uwan juna ne. A wani hadisin manzo Allah ce al mu'minu lil mu'mini kalbun, yani yashuddu ba'dahu ba'dan, al muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la kaza wa la kaza. Wannan su ne ƴan uwan musulmi. Kuma wannan adalci shine Allah ya ba mu duk duniya, da musulmin da ke Najeriya, da na America, da na Philippines, da na China, da bakatafan musulmi, da inyamurin musulmi, da bahaushen musulmi, da bayaraban musulmi, da kare-kare, in dai musulmi duk inda yake ɗan uwanka ne kawai. Ko a Najeriya ko wace ƙasa kawai kana jin shi wannan jinin ku ɗaya ne kawai, ka fi son shi fiye da ɗan uwanka na jini na ƙabila wanda ba musulmi ba. Wannan abin da Allah ya ɗora mu akai kenan. Laitana naf'alu zalik, na ma za mu iya haka. Kaga da abu zai canza, kaga duniya yadda za ta yi haske, adalci ya bayyana, gaskiya ta ɗaukaka, a daina cin zali. Da wannan fata mun fahimci wannan abun. To da haka wannan ya halasta kenan tsino kafare da wannan karatu insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Akwai ta kissa da malai kawo nan ta wannan sahabi mai suna Khuffaf ibn Ima, wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamin shi ya kawo cewa Imam Bukhari rawaito hadisi cewa min tariqi Aslam maula Umar qala Umar laqad ra'aytu aba hadhihi. Akwai wata mata yar gidan shi wannan Khufaf ibn Ima din, an fahimta? To wani abu ya faɗi tsakanin sai na Umar, shine sai yake cewa laqad ra'aytu aba hadi, na ga baban wannan matar, ya'ani binta Khufaf, yar shi Khufaf din, wa akhaha, na ga dan uwanta, hasara hisnan zamana, sun tsare wata katanka wani gari tsawon zamani da aka je yaƙi. Su ne manyan sojoji da suka tsare wannan gari ɗin har aka samu aka ci nasara akan wannan abokan gaba ɗin. Sai malaka sai kawo hadisin cikakken cewa qala al-Imam Bukhari haddathana Isma'ilu ibn Abdullah qala haddathani Malik an Zaid bin Aslama an abihi qala kharajtu ma'a Umar bin Khattab. Zaid dan Aslam yake cewa na fita da sai da Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, ila suq, zuwa kasuwa. Kun ji 'yan siyasa, kun ji shugabanni, ba za ka zama ciyaman ba ne kawai ka harɗe a ofis a sa maka talabijin kana kallon kowa. Duk wanda ya zo reception na a shigo ka ce shigo, kowa wanda bai shigo a ce oga bai zo ba, kai ta bacci sai ka gaji ka tafi ka tafi. Ko ba ga suke yi ba shugabannin? Kuna ji, Umar yakan tahi je kasuwa ga ake kasuwanci. Irin wannan tashin farashin gauran zabi da ake, da irin wannan rushe kasuwanni da zaluntar mutane da ake, Umar ba zai da wannan ba. Ka je ka tada 'yan kasuwa sun zama matsiyata, mai miliyan 10 ya zama matsiyaci yana keke napep. Haba jama'a, dan adam taka yana take a wannan abin da kuke ta da awa ɗan adam ka humanity. Why is the humanity a irin wannan rayuwar? Ina humanity a cikin wannan rayuwa? Mutum na da jari, kai mai sanadiyar lalacewar rayuwar shi gaba ɗaya, da ta 'ya'yan shi, da ta matan shi, da ta iyaye. Ina fatan fahimta. Da mewa shugabannin suna zuwa su ga halin da mutane ke shiga ciki, da shi wani yana da wani kasuwa ta sake shi, amma yana da rumfa guda 10 a kasuwa ya siya, kuma duk shekara yana biyan tax, za a zo a biya kuɗin rumfa duk wata wata. Ina fatan fahimta. To yanzu me fanshan shi da gratuity na kasuwanci? Kai dai da ka aikin kamfani gwamnati kana da fansho da gratuity, ko ba haka ba? To shi me yana shi wannan rumfunar? Shine duk shekara sai a dan zo a dan biya shi, shine sai ya dan je ya dan biya kuɗin makarantar yara, a ɗan cefane, a ɗan wannan abun. Yau duk an rushe rumfunar gaba ɗaya, ya koma hannu rabbana. Haka zai koma gida ya ce da iyalan mene kenan. Ina fata an fahimci wannan abu. An rushe su gaba ɗaya, ga sanan wannan ma abu an rushe gaba ɗaya. Mu ba yadda za mu fahimci adalcin wannan maganar, ba fahimci wannan adalci ba. Me yasa ba za irin abin da aka yi a Kano ba da Neja da wurare ga sanan suna ai ana ba garin da ba a modernization da Maiduguri.
Me yasa duk ƙasa, duk duniya ana modernization? In aka zo aka tana wannan garin ƙauyen da yayi da tiya ya, sai a ce to za a canza muku gari, ku je ga filayen can a yanka muku gari. Sai a je a gina muku gari, kuɗin dama naku ne na ƙasar, ba na wani ba ne. Sai a je a gina garin irin wannan, sai a ba mutane kuɗaɗe kuɗaɗe, shikenan mukullai kawai za a baka. Sai a zo sai a rushe wannan, sai a wani sabon garin a nan wajen. In nan kake so ka dawo, in can yafi maka ka zauna a can wajen. Ku bincika a duniya, ba su muke koyi da su turawan ba, su ma haka suke turawan. A nan Kano da za a yi Gandu zai tura wata kasuwa, haka aka duk wanda aka rushe kasuwa sai da aka dame da kasuwa shi, wasu ma har da ƙari suka samu. Haka Niger, ku je ku bincika. Haka Maiduguri, duk da a rushe mutane, za a rushe, za a lissafa ko na Disamba da ya zo zai yi wannan abin, duk da muna faɗa da shi, amma don faɗa da ya zo shi ma sai da aka lissafin za a mai da kowa rumfan shi. An lissafa duk 'yan kasuwar su 100 ne, suna da rumfa 150, za a mai maka. Da hakan an tashi wajen da zai rufa in tsohon gini, in aka tashi za a mai in rumfa 100 ce, za ta zama 200. Tun da da gwara ɗaya ce, amma yin sama da ƙasa ce misali, ko kuma an tsara mata tsari. Duk da haka gwamnati za ta ci riba, 'yan kasuwan ma suke za su ci riba. Ina fatan fahimta. So kaga wannan yana buƙatar adalci, kuma wannan ba adalci ba ne ko kusa. Amma abin da ake cewa ai dama wajen na gwamnati ne. To ai na gwamnati, su waye gwamnatin? Su ne wannan gwamnatin. Ko mu da muka yi muku kamfe mun ce ku su zaɓe ku ne, za ku yi masa adalci, za su fa samun kyakkyawar rayuwa a wajen ku fiye da sauran. Ina fatan fahimta. Mutane suna ganin kaman Allah ya isa ba inda za ta je ne, wallahi Allah ya isa tana zuwa. Ku tambayi Atiku Abubakar ku je. Ina fatan fahimta, ko ba ta zuwa? Allah haka ya fito ya ce Allah ya isa ba ta yin komai, da ta yi America. A BBC wannan magana ita ma. Yanzu ba ta yi ba Allah ya san mutane? Kullum sai ya fito takara ya faɗi, kullum sai ya faɗi, gashi ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa sakin kuɗi. Kuma ta haɗa addu'a waliyin Allah Malam Jafar. Ina fatan fahimta. Tunda ya tara su Malam Jafar ya ce kar su ƙara ce da shi Alhaji, wai sai dai su ce da shi Turakin Adama, domin shi ba na musulmi ba ne kawai. Tabija. Wato fa akwai maganganu aka zo kamfen ba akwai rikici. Dan wallahi 'yan siyasar nan kun fusatar da mu. Mun kuma tara bayanai. Sai dai umma za ku harbe mu kamar da kuka harba Malam Jafar da Malam Albani. To dama mun shirya mutuwa ko da yaushe. Iyakarta kenan. Amma akwai maganganu kam. Ba ku zo ku cucuci mutane kawai da daɗin baki ba. Wasu za ku cuta, amma wani daɗin bakin za ku muna kallon ku fes, muna tabaran hangen nesa. Ina fata an fahimci wannan abu. Kuma mutane suna tarihi, ga karatuka nan ga kasa-kasai suna ana ajiyewa. Na kun saba duk siyasa sai kun dubi wani malami mai kyau kun kashe. Duk siyasa mun gano ku yanzu 'yan siyasar Najeriya kuna nan kuna lalaba wani malami za ku kashe ni. Wane zai zama ku matsala, zai zama obstacle gare ku, sai ku bi ku kashe. Sai ku turo wasu ustazai ko kuma ne a ce ga wasu ka kashe. Muna sanar da wani abubuwa din. Allah shi kyauta. To wannan annabi sabi na manzon Allah Umar ya kasance yana shiga kasuwa. Shi sa watan da ya shiga sai ga wani abin nan ko a manzon Allah ne shiga kasuwa da kanshi ko, sai ga an aje gishiri sama busasshe ƙasa jiƙaƙƙe. Da ya haka ya tona sai ce kai mai gishiri ya aka yi wannan abin? Sai ce wai asabato sama, ruwan sama aka jiƙa shi. Annabi ya ce kuma sai zama saman ya bushe ƙasan ya jiƙe. Kun ji wannan abin fa? A yi ruwan sama sai zama sama bai bushe ba, bai jiƙe ba, sai ƙasa ya jiƙe. Kai, Allah kyauta. To kun ga irin wannan abin haka ake so ku ringa shiga ku san halin da mutanen ku suke ciki. Ku daina doɗa ƙofofinku saboda mutane. A zo a ga muku abin da yake faruwa. Wasu mutanen kirki na shi shugabannin, amma ba su iya zaɓen abokan aiki ba. Kun san dalili? Suna zaɓen waye masu kamfen ne, waye taya su, waye nasu, waye ɗan uwan shine suke zaɓe, ba wanda zai taimake su ba. Duk abin da aka yi na taimakon su suna ganin in dai baka yi kamfen da su kawai adawa ce kawai. A Najeriya yanzu muna da cewa akwai wanda mun san muka sa su a takara za su ci zaɓe a arewa, kuma za su kawo maslaha ga mutanen arewa, amma in ba ɗan fati kaza ba ne, ba fati kaza ba, za a zaɓe su ba. In kuma mun taɓa faɗa da wane a ƙungi a fatin ma shikenan sai ta kutun kutun. Wannan irin me za ka yi da wannan rayuwa ta mu ta musulmin arewa? Allah shi kyauta. To shine sai ke falahiqat Umar imra'atun shaba.
Wata budurwa sai ta da Sayyidina Umar ta zo da sauri ta same shi. Faqala, tace ya amiral mu'minin, tace ya amiral mu'minina, halaka zauji, mijina ya rasu, wa taraka sibiyatan sigaran, ya bar yara ƙanana, wallahi ma yundihuna qura'an, ba sa iya shayar da dabbobi, wala lahum zar'un, sannan ba su da shuka, wala dar, sannan ko akwai da su tatsunan su sha ba su da ita. Wa khashitu an ta'kulahum ad-daw, ina gudun kada yunwa ta cinye su ko kuma kada dabbobin dawa su cinye su. Wannan duk wasu kalmomin kinaya ce kawai, ma'ana yara aka bata da su, ba galihu, ba abinci, ba gida, ba kaza, ba kaza a cikin tare da ita. Ina fatan fahimta. Kun ga wannan talaka aka bata kenan. Amma da uban ya mutu ya bar su daloli, ya kake tsammani? Ba ko yayin uba za ku zo ku ce ai ni fa ni na sha na ba wa na fa, yanzu ki zo ki ce ba zan shiga harkar ƴaƴan shi ba? Ko ba kuke ba iyaye? Idan ka ga mace, in ka ga yara ƙanana ana rigima a kansu, ubansu ya bar dukiya ne. Amma in ka ga an watsi da su, an bar mata da wahala, ubansu ya ba su ba komai ne. Ba wanda zaka za an gama addu'a bakwai ɗin nan na gargajiya da ake ba na sunna ba ne wannan abu. Da wasu da an gama binnewa, an gama ɗin, to wallahi tallahi masu aran sun share, to shikenan wance in Allah za ban gabe waya duk matsala za mu zo za mu ai zumunci. In ya cilla ta baka sake ganin shi ba. Ko ba haka ake ba? In ya gaba ba za ka sake ganin shi ba. In ta yaran ba lafiya ta aika ce to a zo ga wani ba su lafiya, sai ga ya kauce. In yarinya ta isa aure aka ce to ga kan ubanta can a waje kaza aje a same, sai ce a babu komai, a samu kowa na ma zai yi ba komai. Amma an bar dukiya fa, sai kannan uba da yan uba sai zo su ce su ne a wajen. Wannan kuma zalunci ne. Ya kamata ku ɗauki daɗin da wahalas. Idan an bar su da dukiya, mun ji cewa ku ne auliya'u ko? Masha Allah. To in ba dukiya kuma fa, kuma ku ne auliya'u. Amma wallahi ba haka ake ba. Allah da shi kyauta. To wannan mata an bata babu komai, sai ta kawo wajen sai wa ana bintu Khafaf bin Ima al-Ghifari, ni kuma da kake gana suna yar Khafaf bin Ima al-Ghifari, wato sahabi abokinka kenan. Wa qad shahida abi al-Hudaybiya ma annabi sallallahu alaihi wasallama, babana kuma ya halarci sulhun Hudaybiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan tana maka wani tambari da baban take da shi kenan. Fa waqafa ma'aha, Umar na tafiya sai ja burki, sai ya tsaya yana sauraron ta. Walam yamdi, daga sanda tace mashi ita yar gidan wane ce, bata bai ci gaba ba. Ya tsaya ga to wannan tafi ƙarfin ta magana a share ta kenan. To ku ina shugabanninku da suke muku abin arziki yanzu ne mai kuma ƴaƴansu? Duk wanda ya wani abin arziki, idan bai sa'a bai ba, bai ba komai ba, in ƴaƴan suka yi suna buƙatar su ga abokan uban, shi ma blocking ɗinsu ake, wulaƙanta su ake. Ina fatan fahimta. To wannan ba daidai ba ne. Kuna tare da wane, abokinku ne, amininku ne, ya rasu, bai kamata ku watsi da 'ya'yan shi da abin nan ba. Wataƙila ma yi lokacin da yake da shi ya yi maku, shi ne best friend ɗinku, bakinka shi maka babbar riga, ya bi ya cika akwati sada, duk komai da shi ake. Eh, mai yana da wani ɗan rank, ya ɗan jawo ka jiki, ya ɗan maka abin nan haka, ɗan samu wani abu, yanzu ya mutu kuma sai ka jinye jiki. Yayin so ce da Allah muna son ganin honorable ko ranka daidai ne, ah to su je ai za a same su insha Allah, ko kuma sai dan aika da wata 10,000 da Allah kai masa, za mu zo insha Allah. To shikenan, wanda ya mai ƙoƙari kenan. Wannan ba manhajin salaf ba ne. Kun ga yadda salaf suke su. Salaf suna martaba waɗanda aka yi gwagwarmaya, aka yi rayuwar arziki tare da su. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan sabon in ban da yau da ake kanta shi, wani bai taɓa jin sunan shi ba, saboda yana maka ba shahararre ba ne cikin sabai. Amma Umar tunda ya san wannan sahabi ya halarci Hudaybiya, ya halarci Khaibara, sai ga kai wannan ba shi sahabin ba, ƴar shi ta fi ƙarfin ta magana a wuce, sai ja burki ya tsaya. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah ya samu dace dai. Shikenan, sun maƙala, sannan sai ce marhaban bi nasabin wa bintin wa qaribin, ma dalla da wannan baiwa Allah wadda ke da nasaba ta kusa. Sun man sarrafa ila ba'irin zahirin, sannan sai ya tafi wajen wani raƙumi wanda ke ɗauke da kaya. Wa kana marbuɗan fiddar, wanda yake ɗaure a wani gida. Fahamala alaiha girarataini, yasa mangala guda biyu Aka ɗora mata kaya a ciki. Mala'ahuma da'ama, aka cika mangalolin da abinci, shinkafa ne, burabusko, duka aka cika. Wa hamala bainahuma nafaqatan, a sama sai yasa daloli kuma aka kawo kuɗi aka zuba a sama. Wa thiyaban, ya kawo tufafi, shadda, lesi, duka ya zuba. Summa nawalaha bi kadami, sai kama akalan raƙumin, sai ya ce baiwa Allah gashi. Summa qala, sai ce iktadihi, ja ki tafi. Falan yafna hatta ya'tikumullahu bi khair. Ki tabbatar daga yanzu wannan abincin da wannan abin da haɗa maki ba zai ƙare ba sai an aiko maki da wani insha Allah. Duk wata za a turo maki da wani arzikin. To kun ji irin gwamnatin musulunci kenan. Ina fatan fahimta. Don Allah, ashe ba muna da kayan faɗa wa duniya ba? Irin wannan alkhairi da kowa ke samu. Kowa yanzu ba mai ya kai dala 140 ba? Har da takwas. Kuma kun yi bajar akan dala nawa aka yi? Bai kai 60 ba. Ko ya kai 60 da budget ɗin da aka yi? Kusan 40 da wani abu ne ko? To za mu gani da wannan kuɗin da ake samu yanzu. Ina fatan fahimta. To kun ga da rayuwar salaf take, yadda musulunci yake na adalci da shimfiɗa adalci cikin al'umma. Na mene za a zo an kaɗa mana gangar demokuraɗiyya da kuma sanci bayan an jaraba ta tsawon shekaru ba mu ci nasara ba? Me zai sa ba za a ce kai a aje wannan demokuraɗiyya, a zo a gwada umariya mana mu gani, ko a zo a gwada ta muhammadiyya, shari'a islamiyya, a gaya take ta kuma mana? Kun san a ƙasashen Turai akwai gwamnati state a America da suka tabbatar cewa su yanzu sun ga demokradiyya za su islamiyya ne, amma ba da sunan musulunci, wasu za su shari'a, za su kwatanta irin shari'ar musulunci, saboda fyaɗe ya yawa, maɗigo ya yawa, luwaɗi ya yawa, sata ta yawa, kisan kai ya yawa, rashin adalci, komai ya rikice. Wallahi suke cewa tsaka a America ba state guda ɗaya ba, suna so a zo a yi musu shari'a ne. Saboda domin in aka zo aka wannan shari'a, dukkan mu nan a arzikin Najeriya kowa mai arziki ne a irin arzikin da Allah ya wa Najeriya. Dan dukkan mu nan muna biyan kuɗin makaranta. Wallahi arzikin da ake Najeriya mun fi ƙarfin biyan kuɗin makaranta. A zaluncin su Amerika fa za ga cewa har gidanka ɗanka ya shiga makaranta, dama ai a asibiti ake haihuwa, an san ran da za a fara tashi makaranta. Yana zuwa za a zuwa ce kawo data na yaro, aka kawo shi kenan, dama suna sai a tura shi kenan, rana kaza zai fara zuwa makaranta. Za a zo da mota ƙofar gidanka a ɗauka, a kai shi makaranta, a dawo maka shi a ƙofar gida. Sannan kuma ana baka kuɗin ci da yaron fa. Kun san haka? Har kuɗin ci da ɗanka ake baka fa. Ina fata an fahimci wannan abun. To ina ma a ce musulunci ake kwatanta kuma ka gani. Da haka sai don mur Allah ƙara masa ya dace, ke bai Allah jiki, kuma ba za su ƙare ba sai mun kawo maki wasu, sai arzikin Allah ya ishe ki. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya amiral mu'minina, ya ce ya amiral mu'minina, aktharta laha, ai kyautar da kai mata ta yawa, ko da 1 over 10 ka bata ai ishe ta wannan. Qala Umar, sai Umar ya ce sakilatka ummuka, Allah wadanka kai kuwa. Wallahi inni la ara aba hadhihi wa akhaha qad hasira hasnan. Naga ubanta da wanta suna gwagwarmai kafa addinin musulunci, da su aka gwarmaya. Faffataha hawu, suka kuma ci nasara, aka buɗe wannan katanga da aka kulle din. Su masu bahana na safi'a sahamani ya fihi. Sannan kuma ka wayi gari muna ɗiban rabansu a ciki, sannan mu kasa ba 'ya'yansu. Ce wannan ba zai yiwu ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Saboda daɗin wannan kisa da fadojin ta ban karo mata ita tare ba babun kunuti take ba. Jama'a fahimci wannan abun. Da haka muna kira ga shugabannin mu zama masu adalci, su ma su koyi da abin da musulunci ya zo shi. Allah samu dace. Bari mu karasa hadisin da rage a babun ko. Maliki qala haddathana ibn Ayyuba qala haddathana Isma'il qala akhbarani Abdurrahman ibn Harmala an Hanzala ibn Ali ibn Asqa an Khufaf ibn Ima bimithlihi illa annahu lam yaqum fajila la'anatul kafara min ajli dhalika. Muslim ya ce haddathana ibn Ayyub, ya dan Ayyub ya ba mu hadisi, qala haddathana Isma'il, Isma'il ya ba mu hadisi, qala wa akhbarani Abdurrahman ibn Abi Harmal ibn Harmala, Abdurrahman dan Harmala ba mu hadisi an Hanzala ibn Ali ibn Asqa, daga Hanzala dan Ali ibn Asqa ya ce an Khufaf ibn Ima, da Khufaf dan Ima bi mithli irin wancan da ya gabata, illa annahu lam yaqul, sai dai shi bai ce ba faju ila la'anatul kafarati min ajli zalika, sai aka sanya tsini wa kafirai daga wannan lokaci din.
Wannan shine ƙarshen babin kunuti insha Allah ta'ala. Ina ganin abin da ya kamata mu tattauna akai gwargwado a mun tattauna insha Allah ta'ala. Za mu ja burki a nan sai gobe, lokaci ya ƙure mana. A wurin faɗa daidai Allah ba mu lada. Gobe za mu tashi in Allah da babu qada'i salatil fa'ita wa kayfiyati qada'iha ko? To Allah sa mu dace. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna jatharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.